أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama ya dawo da mu wannan rana don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka, gidan wannan TV mai tarin albarka na Sunna TV, wanda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala muna magana akan hanyoyin samun rayuwa mai albarka, rayuwar da za ta amfanar da kai a duniya, sannan kuma ka ci ta gomashinta ran da ka koma izuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko ran da kika koma izuwa ga Allah. Mun yi maganganu a baya, mun kawo abubuwa masu yawa waɗanda suke hanyoyi ne da mutum zai bi ya samu yardan Allah, ya samu rayuwa mai albarka, wanda cikin waɗannan hanyoyi a ƙarshe mun kawo dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad, ya zama ƙarshen annabawa gaba ɗaya. Muka ce hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya kaskanci da wulakanci akan dukkan wanda ya rabu da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sanya arziki da cin nasara ga dukkan wanda ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muke cewa ya zama wajibi ga dukkan wani musulmi mai imani mai neman samun albarka a rayuwarsa ta duniya da kuma samun albarka ran da zai koma zuwa ga Allah, to ya zama cewa ya tsaye akan tafarki, yana aiki da abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar da abin da kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya bar wannan al'umma ainihin wato akai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana kafin ya bar duniya, taraktu fikum shay'aini lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Cewa na bar abubuwa guda biyu a gare ku wanda ba za ku taɓa lalacewa ba, ba za ku taɓa rabuwa da samun arziki a rayuwarku ba matukan kun yi riko da su. Ce na bar muku littafin Allah, wanda cikin wannan littafin Allah akwai ababe da suke na halal an sanar da ku, akwai ababe da suke na haram an tsoratar da ku. Sannan kuma na bar muku sunnata, wanda wannan sunna ita ma tana ɗauke da saƙo ainihin wato irin na Alƙur'ani ko makamancinsa, kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ma utitul qur'ana wa mislahu ma'a, shi an bani alqur'ani da kwatankwacin alqur'ani mai girma din. Don haka kenan tsayuwa akan hanya da tafarki bisa karantarwan alqur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan kawai ake samun arziki a rayuwa, ba ainihin wato burace-burace da tara abubuwa masu yawa ainihin wato a cikin duniya ba, a cikin rayuwa ba. Shi yasa wani mai hikima yake cewa, ya man bi duniyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal, al mautu ta'ti baktatan wal qabru sunduqul amal. Yake cewa ya man bi duniyahu ishtagal, ya kai wanda ka shagala da ainihin wato duniyarka, wa gharrahu tulul amal, sannan yawan burace burace ainihin wato ya yaudare ka, ya rudar da kai, ya ce to ka sani al mautu ta'ti baktatan wal qabru sunduqul amal. Ce ka sani cewa almautu ta'ti baktatan, mutuwa tana zuwa bakta, ma'ana a afke ba tare da ta sanar da kai ba. Wal qabru sundukul amal, sannan kuma kabari shine sundukul amal, ma'ana matattara na ainihin wato ayyuka daga gabatar. Kenan kar ka yadda da duk wani abun da zai raba ka da hanyar Allah, duk wani abin da zai shagaltar da kai ya hana ka bin hanyar Allah, wanda wannan kuma zai jawo maka rashin samun arziki a rayuwarka ta duniya ko rashin samun arziki a rayuwarka ta lahira, to ya kamata ka watsar da wannan, ka tsayu akan hanya madaidaiciya, ka yi abin da Allah subhanahu wataala yake so, ka tsayu yanda ya kamata, kar ka yadda ka rabu da hanyar Allah subhanahu wataala. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Ka gani, ya zama cewa kana kan hanya subhanahu, kan hanyar Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya ja layi a ƙasa, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ja layi, sannan kuma ya ja wasu ƙananan layuka a gefen wannan layi. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ha, wannan layi da kuka dogo hanyar Allah subhanahu wataala kenan, fattabi'uhu, ku bi shi, ma'ana shine miƙaƙƙiyar hanya wanda ba karkata a cikin. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ku bi shi, wala tattabi'us subula, wa'annan yan ƙananan hanyukan kuma kar ku bi su. Wala tattabi'us subula, kar ku bi wa'annan hanyoyi, domin ko bi za su raba ku da hanyar Allah. Wai malamai suna cewa akan kowane irin wannan hanya ka samu wani shedani, wani dan bid'a, wani dan kaza wanda zai raba ka da hanyar Allah subhanahu wataala. To ka dage, ka tsayu da ƙarfi Ainihin wato akan hanyar Allah subhanahu wataala shine ka bi dokokin Allah subhanahu wataala yadda ya kamata. Wannan zai sanya ka ka samu ainihin wato nasara a cikin rayuwarka. Kuma daga cikin abin da zai baka ainihin wato samun arziki a rayuwarka, ka samu rayuwa mai albarka, shine tsayuwa akan hanyar Allah yadda ya dace. Duk abin da ka ga baka gane masa baka rabu da shi. Abin da ka ga ya bayyana maka daidansa ka ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana gaya mana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Lalle halal a bayyane take, wa innal harama bayyinun. Ma'ana duk inda kaga halal kana gane cewa wannan halal ne. Sannan haramun, duk inda kaga abun haramun kana ganewa cewa wannan haramun ne. Sai manzo Allah ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat. Amma tsakanin halal da haram din akwai wasu al'amura wanda suke mushtabihat, masu rikitarwa. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, akwai al'amura masu rikitarwa ainihin wato a tsakani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Ma'ana da yawa daga cikin mutane busan wa'annan abubuwan ba, ma'ana sai yan kaɗan kenan busan wa'annan abubuwan da suke shubuha ba. To kaga a nan ma yana iya sa mutum ya fada cikin wannan shubuha bai sani ba. Shi yasa manzo Allah ya ce famanittaka shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Duk wanda ya nisanci ya kula bai fada cikin wannan shubuha ba, faqad istabra li dinihi, to wannan ya kuɓutar da addininsa, wa irdihi, kuma ya kuɓutar da mutuncinsa. To haka hatta abin da kaga baka gane ba dugudu, kana tunanin zai iya zama shubuha, zai iya zama halal, zai iya zama haram, to ka rabu da shi. Faman ittaka shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi, wa man waka'a fi shubuhat waka'a fil haram. Wanda ko yake fada cikin shubuha, to da sannu ko zai fada cikin haram. Manzo Allah ya misali da cewa ai karra'i yar'a haula al-hima, kamar makiyayi ne da yake kiwo a jikin shinge, yushaku an yarta'a fihi, ya kusa ko yayi kiwo a cikin wannan shingen. Mana duk wanda yake kusantan abin da Allah subhanahu wataala ya hana, to wannan a hankali zai fada cikin abin da Allah subhanahu wataala ya hana nan. Ma'ana duk wanda zai zo kusa da abin da Allah subhanahu wataala ya hana, to da sannu zai fada cikin wannan abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Shi yasa ake tsoratar da mutane su tsaye akan hanyar Allah yadda ya kamata, domin wannan ne zai ba su arziki a rayuwarsu na duniya, kuma shi zai ba su arziki ainihin wato a rayuwarsu na lahira. Sai yake cewa karra'iyar a haula hima yushaku an yarta a fihi. Sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara, wa inna li kulli malikin hima, kowane sarki yana da iyakokinsa. Wa inna himallahi maharimuhu, iyakokin Allah shine abin da Allah ya haramta. Ma'ana kenan kar ku je kansu, kar ku je zuwa ga wa'annan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya haramta. Sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Manzo Allah ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta lalace dukkan jiki ya lalace. Ma'ana gyaruwanta shine samun albarka a rayuwa, lalacewanta shine samun tabewa a cikin rayuwa. To menene zai gyara ta? Menene zai gyara ta? Allah ya gaya mana ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah zuciyoyi suke samun natsuwa. Ashe ambaton Allah yana cikin abin da yake kawo salaha a zuciya. Karatun Alkur'ani, zuwa wajen ilimi inda ake karantar da addini, duka wayannan za su taimaka ya zama cewa me mutum ya tsaye akan hanya madaidaiciya kuma zuciyarsa ta zama rayayya. Idza salahat salaha aljasadu kullu. Idan wannan zuciya ta gyaru, dukkan jiki ainihin wato ya gyaru. Ma'ana kenan da zuciya za ta gyaru, to an gama samun arziki a rayuwa gaba ɗaya. Bata zama zuciya mara lafiya saboda aikata sabon Allah subhanahu ta'ala ba, domin babu abin da yake faruwa wanda yake lalata zuciya, ya lalata gangan jiki kamar ainihin wato sabon Allah subhanahu ta'ala. Sabon Allah yana kashe zuciya, sabon Allah yana lalata ainihin wato gangan jiki. Shi yasa yake cewa idza fasadat fasada al-jasadu kullu. Idan ta lalace wannan zuciyar, to jiki ma ya lalace gaba ɗaya. Me zai lalata? Shine sabon Allah, aikata abin da Allah baya so, wannan duka shi zai lalata ta. Amma idan mutum ya tsayu a abin da ya kamata, to sai ci nasarar rayuwarsa kuma ya samu ci gaba da biyan buƙata akan duk abin da ya sa a gaba. Don haka kenan mu yi abin da zai gadar mana da samun ainihin wato wannan arziki, ainihin wato samun albarkar rayuwa a duniya, da kuma abin da zai nesantar da ya kuma ba mu albarkar rayuwa a lahira.
Da kuma nisanta daga abin da zai nisantar da mu daga samun wannan rahama, kuma a wannan rayuwa mai albarka, kuma ya nisantar da mu ga samun wannan rayuwa mai albarka ran da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yan uwa masu albarka, mu sani cewa daga cikin hanyoyin da ainihin wato za su ba mu samun rayuwa mai albarka a duniya su ne zama cewa ainihin wato mun tsayu akan abin da zai gyara mana zukatanmu. Duk abin da aka san zai zama zai gyara zuciya, abinci ne na zuciya, zuciya tana buƙatarsa don ta gyaru, to mutum ya zama yana aikata wannan abu. Sada zumunta yana gyara zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa duk wanda yake so a yalwata masa arzikinsa, a jinkirta masa game da ajalinsa, manzon Allah ce falyasir rahimahu, ya sadar da zumuntarsa. Sannan wanda yake buƙatan ya samu ninkin baninki a dukiyarsa, ya ciyar da ita fi sabilillah. Ma naqasa malun min sadaqatin, mana ba ni abin da dukiya za ta nakasa saboda shi a ainihin wato na sadaka, babu wannan. Sai dai mai ƙara wa dukiyan ainihin wato annama, dukiyan ta ƙara samun albarka, ta ƙara ci gaba, da ya zama cewa ana infaki da ita, ana ciyar da ita ga Allah, kuma ana ciyarwa don neman yardan Allah kawai. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Zama cewa ana ciyar da ita ne don neman yardan Allah subhanahu wataala. Innama nut'imukum liwajhillah, ana yi ne don a nemi yardan Allah kawai. La nuridu minkum jaza'an, ba ma bukatan wani sakamako lada daga gare ku, wala shukuran, sannan kuma ba ma bukatan ainihin wato wani shukuri, wani godiya a wajen ku. Wa in kana godiyan abun so ne, la yashkurullaha man la yashkurun nas, amma duk da haka ya ce la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. To kaga wayannan duka hanyoyi ne na samun arziki, hanyoyi ne na samun rayuwa mai albarka. Sannan bayan haka akwai taimakakeniya akan ayyukan alkhairi. Muna tuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafiya kogon Hira, ya tahannas, yana bautan Allah a can, ma'ana ya ta'abbad. Lokacin da hatta ja'ul haq, har lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa, aka umurce shi, aka bashi annabtaka, aka umurce da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Lokacin da ya dawo wajen matarsa na Khadija radiyallahu ta'ala anha, yartajifu fu'aduhu, ma'ana zuciyarsa tana rawa, ya tsorata ai da abin da ya gani. Inni akhafu ala nafsi, ce ni ina jiwa kaina tsoro na abin da na gani. Nana Khadija ce kalla la yu'zika Allah, ma'ana Allah subhanahu ta'ala ba zai cutar da kai ba. Me yasa Allah subhanahu ta'ala bai zai cutar da kai ba? Sai ta fara gaya masa dalilan da zai sa Allah subhanahu ta'ala bai zai cutar da shi ba. Innaka latasilur rahim, kana sada zumunta, wa tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyin wanda bai da shi, wa tuqri daif, kana gara wa baki, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kana taimako akan dukkan wani abin da ya zama na gaskiya ne, kana tsayawa kaga an yi tare da kai. Na naka ce saboda wannan Allah subhanahu wataala bai zai taba tozarta ka ba. Ashe kenan samun rayuwa mai albarka yana cikin yin wa'annan abubuwan. Shine mutum ba zai tozarta a duniya ba, kuma in bai tozarta a duniya ba to bai zai tozarta ran da zai je gaban Allah subhanahu wataala ba. Ta haka mu yi ƙoƙari duk abin da zai jawo mana rayuwa wadda take mai albarka to mu aikata abin da zai ba mu wannan dama. Kar mu damu da ganin yawan waɗanda suke ainihin wato ba akan wannan hanyar ba. Wani mai hikima yana cewa kar ka yi mamakin wanda ya tsira ya aka yi tsira, ka yi mamakin wanda ya halaka ya aka yi halaka. Saboda me? Tufanun rayuwa ko kuma ayyukan alkhairi sun yi yawa amma bai iya yi ba, har ya zama dalilin da ya sa ya halaka. Ran da aka koma zuwa ga Allah ya zama rayuwarsa ba ta yi albarka ba, bai samu abin da ake samu ainihin wato na albarkar rayuwa ba. Me yasa? Saboda bai bi hanyar da ya kamata ba. Shi yasa Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ya ruwayan hadisi da salsalarsa zuwa ga Iyad al-Mushaji'i radiyallahu ta'ala anhu yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala dhata yawmin fi khutbatihi.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wata rana a khutubarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa ala, ku saurara, inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum mimma allamani. Yace inna Allah, inna rabbi, lalle Ubangiji na, amarani, ya umurce ni, an uallimakum, ma'ana in karantar da ku. Mana Ubangiji na ya umurce ni an uallimakum, in karantar da ku, ma jahiltum, abin da kuka jahilta, mimma allamani, cikin abin da ni din Allah subhanahu wataala ya sanar da ni. To Allah ya umurce ni in karantar da ku wannan. Wa inni khalaqtu ibadi hunafa. Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi cewa wa inni khalaqtu ibadi hunafa, ma'ana na halicci halittuna bayina hunafa, ma'ana suna tsarkakakku, babu wani abu na shirka tare da su, ai tsakirina mustaqimina, ma'ana suna tsarkakakku, suna kan hanyar Allah, babu wani damuwa a tare da su. Allah ya ce haka ya halicci bayi a lokaci na farko, kowa cikin albarkar rayuwa. Wannan kowa da kowa an halicce shi a lokaci na baya hunafa, ma'ana cikin albarkar rayuwa, haka Allah ya halicce shi. Kulluhum, kuma ya ce gaba ɗayansu, gaba ɗaya ba wanda ba haka ba. Sai ce wa innahum atathum shayatina, sai ce fa innahum atathum shayatinu, ma'ana wa innahum, sannan yanda al'amarin ya kasance shine atathum shayatinu fajtalathum an dinihim, daga baya sai shaidanu suka zo musu, fajtalathum an dinihim, sai suka yi smuggling ɗinsu, ma'ana ai suka tafi da su daga addininsu, ma'ana suka raba su da addininsu. Shaidanu suka zo musu daga baya suka raba su da ainihin wato addininsu. Wa harramat alaihim ma ahalaltu lahum, Allah ce sai wayannan shaidanun suka dinga haramta musu abin da na halatta musu. Allah ya halatta abu ya ce kaza halal ne, a yi shi kaza, sai wayannan shaidanun su haramta musu wannan abun kuma sai su bi su akai. Fajtalatuhum shayatin din kenan. Kaga a nan sun haramta musu abin da Allah subhanahu wataala ainihin wato ya halatta. Wannan ko koda da shayatinul ins, ko da shaidanun mutane sun shiga ciki. Wa amartahum sannan bayan haka ma ahalaltu lahum wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultanan. Sannan wayannan shaidanun kuma suka umurci mutanen su yi hada Allah subhanahu wataala, su wayannan bayin Allah, sai wayannan shaidanu suka umurce su su hada Allah subhanahu wataala da waninsa ainihin wato a cikin bauta, ma'ana su dinga yin shirka. Kaga suna raba su da hanyar wannan sa'ada da albarka ta rayuwa ainihin wato da aka musu. Wa inna Allah nazara ila ahli al-ardi famakkatahum. Don haka Allah subhanahu wataala ya kalli mutanen da suke bayan ƙasa gaba ɗaya, ma'ana fa amqatahum, ma'ana fa makkatahum, Allah subhanahu ay fa aghdabahum, Allah subhanahu wataala ya fushi da su. Arabahum wa ajamuhum, larabawansu da waɗanda suke ainihin wato ba larabawa ba, illa baqaya min ahlil kitab, sai wasu da suka dan saura daga cikin ahlul kitab, ma'ana wanda suke kan hanya. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa qala inna ma ba'astuka li ubtalika, bi ma'ana li abtalika wa ubti wa abtaliya bika. Ma'ana Allah subhanahu wataala ce na aiko ka ne don in jarrabe ka kuma in jarrabi sauran al'umma da kai. Wa anzaltu alayka kitaban la yaghsiluhu al-ma'u, sannan na saurakar maka da wata littafi wanda ruwa baya wanke shi. Ma'ana duk lokacin da aka karanta shi, wancan abin da shaidanu suka zo suka yi mutanen, to mutanen za su dawo kan ainihin wato hanya. Taqra'uhu na'iman wa yaqzan, taqra'uhu na'iman wa yaqzan. Allah ce ka karanta shi a barci da kuma ainihin wato a farke. Wannan littafi da aka saukar da shi a gare ka wanda ruwa baya wanke shi, ma'ana zai zama kenan ya wanzu abadin abad, har abada, ainihin wato zuwa ga illa an yasha Allah, sai dai abin da Allah subhanahu wataala ya ga dama. To kama ana gaya mana cewa a cikin shi ne zaka samu abin da zai kuɓutar da kai ainihin wato daga wancan ainihin wato nazgi na shedan. Duk lokacin da shedan ya zo ya bincike ka, ya ja ka, zuwa ga abin da zai raba ka da Allah. Shikenan kana gana fasta'id billah, sai ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala akan wannan shaidani, sai Allah ya dawo da kai kan hanya madaidaiciya. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata bayi ya zama cewa suna ainihin wato akan shi. Shi yasa ya zama samun sa'ada na abota imani, to sa'ada ce wanda take ɓuɓɓuga daga ainihin wato zukatansu. Sannan natijarta tana bayyana a gaban ainihin wato wa'annan masu ainihin wato imani ta hanyar mai bi takrimil ilahi, cewa Allah subhanahu ta'ala shi ya karrama su ainihin wato da hakan. Sannan da samun alkhairi na rayuwa, da samun alkhairi na haƙuri, da wannan ne za ka ga zuciya tana ƙara samun as-sakinatu wal amnu wal amal wal rida wal hub. Sai kaga zuciya a wannan tana samun shu'uri na ainihin wato as-sakina, samun natsuwa, wal amnu, tana samun shu'uri ainihin wato na al'amnu, samun aminci, security, wal amal, sannan kuma ga buri mai kyau na abin da take fata a wajen Allah, wal rida, sannan ga yarda, wal hub, ga kuma ainihin wato ƙauna na Allahu subhanahu wa ta'ala. Don haka kenan da wannan rayuwa za ta yi albarka. Wannan irin ainihin wato albarka da sa'ada ita ce wadda ake da buƙata ta zama ta aboci ainihin wato gangan jikin mai imani fi jami'i asfarihi, a dukkan tafiye-tafiyensa. Na me? Min dari duniya ila barzakh ila daril qarar, tun daga ainihin wato gidan duniya zuwa ga kabari, sannan kuma zuwa ga ainihin wato gidan tabbatuwa, shine ainihin wato gidan aljanna. Wa biha yartaqi fi darajatil kamal, kuma da ita ne dan adam zai samu irtiqa, ya samu ɗaukaka zuwa ga matsayi daraja ainihin wato na kamala. Kaga rayuwa ta yi albarka dalilin wannan. Wa in kanat fi ibtida'iha la tanfakku an darbin min al-mushaqqati wal mujahadati nafs. Wa in kana a farko ba zai taɓa yiwuwa hakan ta samu ba sai da me? Sai da ba za a rabu da ainihin wato wahala ba, tsanani a rayuwa, ƙoƙarin gyara zuciya, hatta ta zuƙa halawataha wa tudrika qimataha, har ta ɗanɗani ɗanɗano ainihin wato na wannan mai albarkar rayuwa ɗin, sannan kuma ta riski ƙima ainihin wato na wannan albarkar rayuwan. Amma dai wannan ba zai samu ba sai ta tsayu ainihin wato akan hanyar Allah subhanahu wataala. Shi yasa man ittaqa rabbahu, duk wanda ya zama yana jin tsoron Allah subhanahu wataala, yana da takawa, imtisalul awamir wa bin nawahi, yana bin abin da Allah ya umarni, yana hannuwa daga abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Wajahada fillahi haqqa jihadi, ya tsaye gwagwarmaya da gaske don neman yardan Allah, ya tsarkake kansa da yawa Allah subhanahu wataala ainihin wato biyayya. To wannan ya gama samun rayuwa wadda za ta zama mai albarka, wanda za ta amfane shi a duniyarsa, kuma za ta amfane shi a kabarinsa, kuma za ta amfane shi ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Inna sa'adata gayatun manshudatun wa sa'adatul insani fi taqwahu taqwal ilahu sa'adatun wa tijaratun wa ridal muhaimin dhaka ma nahawahu la taksha illa Allah jalla jalaluhu fa huwa al-azim ahaqqu an takshahu. Wannan wani mai hikima Muhammad Ziyauddin As-Sabuni yake cewa inna sa'adata, lalle samun albarka a rayuwa, ghayatun manshuda, wannan ita ce gaya abin da ainihin wato ake cigiyarta, ita ce gaya wanda ainihin wato ake cigiyarta. Wa sa'adatul insani fi taqawahu, samun albarka na ɗan adam gaba ɗaya yana cikin tsoron Allah da yake da shi, yana cikin takawa. Taqwal ilahu sa'adatun wa tijaratun, jin tsoron Ubangiji wannan shine samun albarkar rayuwa, shine kasuwancin da ya kamata mutum yayi. Waridal muhaiminu zaka ma na hawahu, samun yardan almuhaimin Allah zaka ma na hawahu, wannan shine abin da muke fata muke buri. La taksha illa Allah, kar ka zama kana tsoron wani in ba Allah subhanahu wataala ba, jalla jalaluhu, wanda shi ke ma abocin girma da ɗaukaka. Fa huwa al-azimu, shine al-azim mai girma, a haqqo an takshahu, shi fi cancanta ainihin wato ka zama kana jin tsoronsa. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci, Allah subhanahu wataala ya taimake mu.
Naktafi bi hadha alqadar, za mu dakata a nan saboda lokaci. Insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu a majalisi na gaba, za mu daura daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da karanci ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil.